Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Summa salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ce, mun ɗauko abun ne kamar in series haka, kamar mun ɗauko ne tartila, muna kan ra'ayi na malaman Shi'a akan masu jingina musu cewa suna da Qur'ani. In ban manta ba, akwai Allama Hilli wanda ya rasu bayan hijira shekara 726, shi ma ya kore wannan abin da wasu ba'adin malamai da muka ambata. Dukkansu suna korewa, har shi Allama Hilli yake cewa muna neman tsari da wanda yake itikadi, ma'ana ya imani da cewa akwai Qur'ani bayan wannan Qur'anin da yake hannun al'ummar musulmi. Kaga shi mai littafin yake cewa waɗannan misali ma'ana jama'a ɗin nan ko kuma taurari ko kuma waɗannan jagorori na Shi'a, shi mai littafin kenan, tun daga ƙarni na bakwai har zuwa, tun daga ƙarnin da ya gabata har zuwa ƙarni na huɗu har zuwa ƙarni na takwas, yake cewa yana ya ishe mu hujja. Misali, menene ra'ayinsu tun daga ƙarni na huɗu har zuwa ƙarni na takwas ya ishe mu hujja. Dukkansu suna nuna cewar babu ƙari akan Ƙur'ani. Ka ƙarni huɗu, kaga shekara 400, ƙarni takwas shekara 800. Tun daga wannan ƙarni, tun daga shekara 400 har zuwa shekara 800, malaman da suka rayu na Shi'a a lokacin suna ƙin yadda da cewar akwai ƙari a Ƙur'ani. Sun ƙi yadda akwai ƙari a Ƙur'ani, ba su yadda ba da wannan abu. Yake ce ya ishe mu hujja, kuma misali ya ishe mu misali mu tabbatar da cewa wanda yake nasabta mana, yake nasabta ma Shi'a cewa suna da ra'ayi ko aƙida cewa akwai ma'ana jirkita akan Ƙur'ani, kuma jingina ma Shi'a wannan kalmar cewa akwai tawaya a Ƙur'ani ko ƙari, in ji shi wannan Jafar Subhani ɗin nan wanda muna raye da shi a yanzu, daga cikin manyan malaman aƙida ne, ce wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Ka gani, wannan zalunci ne. Kuma misali daga cikin mutanen da suka zo misali a yau mutaakhirun, waɗanda suka zo su ma sun zance akan haka, akan shi abin da ya danganci menene Qur'ani din. Shi ma sun yi maganganu akai. Daga cikin manyan malaman da suke magana, su ma sun yi maganganu akan cewar babu ƙari a Qur'ani, babu daɗi. In ma an samu wasu, to ba yanda zaka kafa ma mutane hujja da wasu tsiraru da kuma al'umma ka ce ga irin ra'ayinsu. Wannan ya ce zalunci ne. Ya ishe mu hujja misali tun daga ƙarni na huɗu har zuwa ƙarni na takwas, ma'ana tun daga shekara 400 zuwa shekara 800, mutanen da suka zo daga wannan lokacin ɗaya bayan ɗaya suna tafiya ne akan doron cewar Ƙur'anin nan shine nafsin Ƙur'anin da Allah ya turo annabi da shi, babu ƙari, babu daɗi. Kuma duk wanda ya jingina ma Shi'a cewa suna da Ƙur'ani, wannan zalunci ne, domin mi su sun ce ba su da shi. Ko kotu ka kai mutum, shi alƙali zai saurari mutum ne, wani ana tuhuman ka akan kaza, yayin da ya kore ya ce bai da shi kuma ya kawo hujjoji, dole alƙali ya saurare shi. Amma ka ce mutum bai da shi, ya ce yana da shi, ya ce bai da shi, ka ce yana shi, ya ce bai da shi, kuma ya kawo hujjoji, kuma ka ci gaba da cewa yana da shi, ya ce wannan zalunci ne, babu adalci a wannan magana. Shine wannan a taƙaice. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.